Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, yan uwa masu girma, yau rana ce mai girma, ranar Juma'a. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala ƙarin godiya. Muna shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Yan uwa masu girma, muna sane da irin yadda ake tallata wannan ciwo ta corona, koronan gaskiya da koronan siyasa. Amma hakika akwai corona, amma dole a dubi corona ta mahangan musulunci, saboda da yawa cikin shugabanninmu suna kallon corona ta mahangan siyasar duniya. Shi yasa wasu ma suka ce ba koronan ƙarya ce. To ba ƙarya ba ce, tana nan corona. Allah ta'ala ya raba mu da ita lafiya. Akan corona an ce kowa ya tsare dokoki, wannan gaskiya ne. A sa takunkumi, mutane su yi kama da yadda ake ɗaure bakin jaki ko na awakai, to a yi haka. Ba haramun ba ne, shari'a ba ta hana ba, ba ta hana ka rufe bakinka ba, ko ba ta ɓata sallanka ba. An ce ai ta wanke hannaye, mu daman al'umma ce ta wanke hannu tuntuni, ba sai bature ya ga mana wanke hannu ba. Kullum musulmi yana wanke hannu. Wasu ne ma ba sa wankewa, ko da sun kama ruwa za ka samu kawai sha sun yi kawai sun wuce, da na hannu da na jiki duka. Mu ba haka ba ne, mu al'umma ce ta tsafta. Saboda mun gode da aka mana tuni, muna kuma akai. Yan uwa masu girma, mafi girman maganin corona jin tsoron Allah. Ita ce mafi girman maganin corona, saboda ko ta yi sanadiyyar mutuwanka sai ka shiga aljanna. Idan an ɗauki ɓangaren malaman da suka ce annoba ce, saboda ka baka da matsala kai, kar ka dinga tsoron corona kamar da kai tsoron Allah. Corona cuta ce daga cikin cututtuka wadda da yawa an yi su, kuma ana kan yin su, kuma ba da a daina yin su ba. Tsoron Allah ita ce mafi girma. Amma duk wani kame-kame wanda za ka yi ba wannan ba, kame-kame ne, sai ta kamo ka, tunda likitoci ma sun mutu, masu koronan ma sun mutu. Saka kar ka tsorata, ka ji tsoron Allah, Allah sai kare ka daga corona da kuma duk wani corona wanda ba ka san shi ba. Ai corona suna da yawa, ai wasu mutanen ma corona ne saboda sharrinsu. Yan uwa masu girma, muna kiran gwamnati, yanzu an so mu tallata maganin corona a duniyance, rigakafinta, to ai hattara. Yahudawa ba son mu suke ba, ai hattara. Idan za a kwaso magungunan corona, to a tabbatar likitocinmu na ƙasar nan da masana ilimin magunguna sun bincika, sun tabbatar cewa ba an kawo ne don a kashe mu ko a cutar da mu. Domin kiraye-kiraye ya yawa a duniya, ba Najeriya kaɗai ba, cewa a dubi kamfanonin da suke yi da masu kuɗin da suke tattare da abun. Masana na duniya suna cewa akwai abun dubawa cikin wannan, saboda haka a duba da kyau, kar a yi shishigi, kar a yi gaggawa, kar a zo a kashe 'yan Najeriya, Allah bai kashe su ba. Abu na biyu, wasu mu sun san wanda ake cewa Kuka, wannan babban kisisi, babban rabaran wanda yake a Sokoto. Wannan mutumin ya daɗe yana ta'asa a ƙasar nan, amma ya wasu ɓarna wadda bai cancanci a ambace shi a kan mimbari ba, bai cancanta ba. Amma muna ambatawa ne saboda kar matasanmu su riƙi doka a hannunsu, su tsaya saurari abin da gwamnati za ta yi. Mu babu doka a hannunmu, kada wani ya tsumu ya ce zai yi wani abu, ko wa Kuka ko wa waninsa. Wannan shi yasa muke ambato a mimbari, amma shi bai isa a ambace shi a mimbari ba. Kuka ya ambata an ji, ya ce da ba dan musulmi ɗan arewa ke mulkin Najeriya ba, da an yi ku. Kenan da ba nasaran arewa ne yake mulki za a yi ku.
Da musulmin ɗan kudu ke mulki za a yi ku, da ba nasaran ɗan kudu ke mulki za a yi ku. Wannan shine ma'anarsa, tafsirin kenan. To mu ba hukuma ba ne, saboda haka mun barka da sharrinka, hukuma kuma ta ji ka. Abu na biyu, ya ce wannan addinin addinin ta'addanci ne. To kuka ko labari ta zo maka kaji da kyau, addinin musulunci addinin zaman lafiya ne, kuma kai ka more haka, kai lamba wan ne wajen moran haka. Domin wani irin munafurci aka kitsa aka ɗauko, kai ba ɗan Sokoto ba ne. Sokoto har da ɓacewan musulmi a Najeriya da lalacewanmu, Sokoto ita ce khalifanmu. Nan Usman Dan Fodiyo ya tabbatar tutan kawo shari'ar musulunci a Najeriya da kewayenta, kuma har yau wannan sarautar ita ake bi, ko da ana bin abin yadda yake ko ba abinsa. Sokoto wajen yabo ne a wajenmu, nan khilafa take har yau. Aka kitsa aka ɗauko ka aka sa ka a wajen don a yi fitina, ba a yi fitina ba, aka baka matsuguni, aka baka mazauni, aka baka hatta sarauta an baka a Sokoto. Hatta zanga-zanga kayi da bakin kaya a Sokoto babu wanda ya tankara maka. Wani musulmi ne babba cikin limamai ya isa ya je Enugu ko ya isa ya je wani waje inda kafirai suke ya yi irin abin da kake yi a Sokoto? Waye isa? Kuda ba dama ya taba ka, ba abin da ke taba ka. Gidan fadar sarautar mu na Sokoto, abin alfaharin mu, kana shiga har da takalmanka. Amma kai zaka buɗe baki saboda rashin mutunci ka ce musulunci addinin ta'addanci ne. To mun barka da Allah, mun barka da Allah. Allah ta'ala ya ba mu labarin su daman tuntuni, ya ce da Yahudu da Nasara ba za su taɓa yadda da ku ba. Duk abin da za ku masu na ɗaukaka, duk girmamawa, duk soyayya, duk ƙauna, duka ba za su taɓa yadda da ku ba. To kuka ka tabbatar da wannan, sai kun bi millansu. Mu kuma ba ma tilasta kowa addinin mu. Lakum dinukum waliyad din, la ikraha fi din. Shi yasa ka samu gindin zama a Sokoto, kai irin abin da kai. Ai kana sane da yadda ake tozarta musulmai a hanyar Jos, inda musulmai ke zuwa Adamawa, suke zuwa Gombe, suke zuwa Bauchi, suke zuwa Borno, suke zuwa Yobe, duk hanyar musulmai ne. Aka dinga kashe su ana zuba su a ruwa. Har yanzu gwamnati bata ce komai ba akan Janar Alkali wanda aka samo shi a ruwa bayan an yi bincike ta baka jin labari. Yan uwanka ne masu kashe mu a wajen, ba mu taɓa cewa komai ba. Sai kai da kake sha kake ci a Sokoto, kana yin da dama a Sokoto, kai za ka ce wannan addini addinin irhabi ne. Ka ji kunya. Yan uwa masu girma, muna ambatan wannan don mu daɗa kyautata addinin mu, mu kyautata alaƙar mu da su, ko da su suna nuna mana irin abin da kuka yi nuna. Abu na uku, muna sanar da ta'asa wadda aka yi nan a Kaduna a wannan bukukuwan na Nasara da sabon shekara, kamar yadda ake faɗi. Wasu 'yan neman bala'i ya ƙaru a Najeriya bayan abin da muke ciki na rashin zaman lafiya wadda zunubai ya kawo shi, suka ce za su yi hafla na tsiraici da zina a zahiri, duk mai zuwa ya zo tsirara da maza da mata, a zo a nuna wa Allah ta'ala rashin mutunci a bayyane. Daman ana yi, ba a yi ba ne, amma wannan ana so a yi shi ne a bayyane duniya ta sani. To muna taya ka murna gwamnan Kaduna, muna ma fatan alkhairi, muna fatan ƙarin lafiya da ɗaukaka. Ya yi amfani da jagoranci na ƙwarai ya hana, ya ce ba zai yi ba. Da shugabanninmu suna hana irin wannan fajircin, da an zauna lafiya, da corona ma ta tafi. Amma taimakawa fajirci irin wannan da sunan shuru, da sunan kana tsoron kar a ce maka, shi yasa muke cikin bala'i a yau. Saboda haka gwamna Rufa'i, gwamna Nasiru, daman sunansa Malam Nasiru El Rufa'i, ci gaba da tsayuwa akan gaskiya, Allah zai taimake ka. Babu wani ɗan adam, babu wani ɗan adam da zai iya hana ka wannan abin da kake na alkhairi. Ka ƙara ƙaimi, ka ƙara yi, Allah zai taimake ka, kuma Allah zai baka muradinka na ɓoye da na fili. Ya za a dinga Fito na fito da Allah Tabaraka wa ta'ala, sa'an a ce za a zauna lafiya. Ya zai yi haka? Ya zai yi haka? Allah ya yi duniyansa, ba wanda ya taimake shi, ya ce ga abin da yake so, mutane ba su suka lici kawunan su ba, su ce su ba za su yi ba. Ya za a zauna lafiya? Ai corona karama ce, ba a maganinta. Idan Allah ya turo corona da ake gani, mutane dole su imani. Lokacin da imani ba za ta amfani su ba. Abu na huɗu na ƙarshe, yau ana cewa sabon shekara ne. To wannan ba musulunci ba ne. Musulunci muna da hijira wadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bar Makka zuwa Madina, shine irgenmu. Kuma wannan irge yana da alaƙa da addini. Daga farkon wata na Muharram da Safar da Rabiul Awwal da Sani zuwa ƙarshe suna da alaƙa kus da kus da ibada da addini. Akwai azumi da ake yi na farilla a Ramadan, ba a Disamba da Januwari ba ne. Akwai hajji da ake yi, ba April da March ba ne. Akwai azumi na ran 13, 14, 15 ga watan sama, ba March ba ne. Azumin da ake na Shawwal kwana 6 ba na wannan ba ne. Tasu'a da Ashura ba na wannan ba ne. Saka musulmi ya je ya san watannin musulunci, kuma ya san sabon shekara. Kada mulkin mallaka da aka mallake mu kuma har ana kanta ta rudar da kai ka dinga wani hayaniya cewa kana wani sabon shekara. Yan uwa masu girma, muna addu'a wa ƙasar nan na Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Kuma duk wani corona wanda muke gani da corona da ba a gani da wayanda suka zama corona su ma ƙarfi da yaji don su zalunci al'umma, Allah ta'ala ya mana maganin su gabaki ɗaya. Allah ya ƙara mana takawa.